Da imani. Wannan rayuwa ba komi bace. In kun ka dibe bayan Allah da Allah ya karɓi rayukansu, ba wayo ka hisu ba, ba basira ka hisu ba, ba ilimi ka hisu ba, amma an buɗe kabari an sa su yanzu wallahi suna can daga su sai aikin su. Fa in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Ya Allah ka sa mu ga alkhairi. Abu na ƙarshe da zan ruhe muku da shi shine shekaran jiya mun yi kira musamman ga gwamnatin jihar Sokoto cewa su ji tsoron Allah. Abin da ya faru na bandit da sun ka zo sun haka shi mutane, su zo su kai musu taimako kuma a ɗau mataki tsakani da Allah. Abin da sun kai muna yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Yana da daɗi kuna da shugaba ku yi kira gare shi ya karɓa kiran. Me za ku yi in ba ku yi mai addu'a ba? Shine muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman ya ja tawaga tare da mai alhorma sarkin musulmi suka je suka kai ma waɗannan bayan Allah ziyara, suka jajanta musu kuma suka ɗauki wani abin taimako sun ka ba su. Wannan haka ake so ga shugaba. Abin da sun kai muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Amma kar ku mance gwamna mai barin gado ya yi ɓamɓarama. Cikin ɓamɓaramar da ya kun sha ji cewa ana haɗi ana maimaitawa, ya kwashe kayan duk abin da kayan gwamnatin jihar Sokoto ya kwashe. To in ba ku manta ba, cikin abin da muke faɗi cewa ɓarawo na ɓarawo na ta bayyana ko bata bayyana ba? Ya kwashe motocin mutane an so ko bai kwashe ba? Mun yi addu'a Allah ya ƙara tona mai asiri ko ba mu yi ba? To abin kunya yau gidan gwamnatin jihar Sokoto ya koma yadda kun ka san an yi yaƙi. Kun san yaƙi? Wallahi in an ka zo yaƙi ana barin wani abu, hatta gwalab na wuta sai da an haka shi, wayarin sai da an ka cire, kai abin takaici sai da hatta AC AC an ka cire wanda ma ba a iya tafiya da shi a daddake, wai saboda bakin ciki Allah ya amshi gwamnati gare. Allah in ya tashi kare azzalumi zai yi mai irin kariyar da bai ɗoruwa. Wallahi irin wannan mutumin inda ya san in ya ce bai hita gidan gwamnati ba a hissai da ƙarhi zama ne zai. Don duk yadda ka san waɗansu don haka an kawo gidan gwamnatin jihar Sokoto. Bayan an kwashe komi, an hakoma an ka bubbuge komi, in ka dibi yadda wuraren suke za ka rance da Allah yaƙi na an kai. Saboda mi? Wai bakin ciki na ya zalunci mutane ne, ya zalunci al'ummar jihar Sokoto. Muna roƙon Allah duk inda ya tayi Allah ka haɗa shi da musiba. Dukiya ce Allah ka tarwatsa ta. Yadda yawa mutanen jihar Sokoto bakin ciki Allah ka sa shi cikin bakin ciki. Shi na yammace mutane bayan yara ne sun ga ya kwashe komi, su ma bai ba su komi ba, an ka ba su umarni sun hakwashi ganima. Yadda haka an kai tontom na kayan gwamnatin jihar Sokoto. Saboda haka muka kira ga mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, ya mace shi, ya mace shi har ga tsara, ya kare mai tsara, ya yi irin abin da ya faru Zamfara. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya amshi wannan saƙon, ya kamo azzalumi, unsur ahaka zaliman aw mazluma. Haka manzo Allah ya ce ka taimaki dan uwanka yayi zalunci ko an zalunce shi. Ya za a taimake shi in yayi zalunci? Shine mi? Shine a kwato abin da ya zalunta a mai sama waɗanda ya zalunta. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa gwamnatin jihar Sokoto ta yi wannan aiki. Allah ya ba su jagoranci na gari. To sai ina Zamfara, dodo ya kai burgu ko bai kai ba? Dodo ya kai burgu ko bai kai ba? Ina waɗanda aka sawa suna kariyar dodo? Yau ka san duk abin kunya an yi shi an kare. Wato in kana son ka san abin da ake kira khatimatu su, mummunar cikawa da kaka jin mutane na roƙon Allah ya tsare su da mummunar cikawa, to in kana son ka gane ta koma Zamfara. Jama'a ka yi gwamna shekara 4 ka kare da sata, sata kuma ta kunya. Yau da ɗiyan dodo, da matan dodo, da surukan dodo, yau kowa ya san ɓarawuna. Abinda kuma zai baku mamaki wallahi sata har ta hauka. Wato abin da ya kwaru, wato shi na kaka jin Allah maɗaukaki duk sadda manzon Allah ya kwaɗi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jinkiri ga azzalumi har ya kama shi. In ya kama shi bai kurcewa. Wato dodo ya ɗibi kuɗin gwamnatin jihar Zamfara, sai ya ce za a sawo masarakuna manyan motoci na alfarma. Wannan abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba? Ashe wai shi dodo manufatai yana son ya sai motoci na alfarma ya kwashe, in ya ƙare gwamnati ya koma ya kwashi dukiyar jihar Zamfara. Don haka sai an ka sawo manyan motoci farado farado, irin manyan jib jib, an hakira jami'an tsaro, an ka gayyaci sarakuna, an ka nuna su, an ka nuna an gabatar ma emiya emiya da motoci. Jama'a hankalin mutane yana kawo abin da ake nuhi. Ashe kai babban burguna can ya kwashe motoci na sama da naira biliyan 2 ya ɓoye wani wuri. An nuna ma mutane ga sarakuna an ba su motoci, an yaba an yi komi. Dodo na faɗuwa gwamnati ashe ya kwashe motocin. Kuma kasancewa duk inda an ka samu gwamnati da jahilci, shi gwamna jahili mukarabbai ne jahilai. Don wallahi in ba jahili ba babu mai sata waɗannan motoci kuma shi kai su gida ne kuma cikin Zamfara. Ka san dai babu aikin hankali ciki. Don haka ya kwashe ya koma yana ta bubbuɗe idanu shi kaza, sai gashi an zo an hocce gida an ɗauko mota sama da 40 motoci na alfarma. Wanda fa yayi haka wai ƴan gudun hijira na nan na cin dussa cikin garin Zamfara. Don Allah wanga ya kai maciyaci ko bai kai ba?
Muna roƙon Allah ya isa ma mutanen Zamfara. Muna roƙon Allah ya isa ma mutanen Zamfara. Wannan gwamna da ya kwato waɗannan motoci, Allah ka ƙara taimako ne. Allah ka sa ya kare dodo ga tsara. Allah ka sa ya kare dodo ga wuya. Wannan abin da ya yi fa, don kusan dodo ya rikice fa, yanzu bai iya kariyan motoci ba na gwamnati na ba, sai komai yana cewa wai an kwashi halle hin ɗiya tai. Don Allah an ji kunya ko ba? Kai yanzu kai da ka sace mota 40 kaka magana an san ma lehen ɗaya. To an ji nawa lehen ɗaya yake a biya? Zo faɗa ma mutane wa baka waɗannan motocin. Kafin ka zama gwamna kowa ya san ba kowa kake ba. Waɗanda adda gwamnati suna da gwamnatin tarayya, suna da gwamnatin jiha, Allah ya kare su, ya ɗauko ka ya baka don ya jaraba ka. Wai kawwa Allah girman kai, kai fanɗare kana izza. Kun san abin da ya kai sa ya kai a kamo mutum cikin Zamfara. Sai ya ce ma yara ne, kakka zo da shi gidan gwamnati, ka koma wani wuri, ka bar kusantu gidan gwamnati da shi, saboda in ka kusantu gidan gwamnati da shi za a yi kaza, za a yi kaza. Muna roƙon Allah, Allah wanda ka kunyata gwamna Dodo, Allah ka ƙara kunyata shi. Allah ka ƙara kunyata gwamna Dodo. Don shi nake yawan maimaita muku wani baiti, nake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sanda kake ganin kana da iko. A ara ma dan mulki cikin cokali, ka kwashe dukiyar mutane ka basu cikin bala'i, kakkai wannan. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, missa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana koma zuwa ga da na sani. Yau duk wanda a tare da Dodo cikin bakin ciki ya kwana. Shekara 4 da Dodo yana mulki, yanzu Zamfara ta zama mai kamar an samu tun cikin diro an waye. Saboda mi? Saboda nadamar da ake yi in an yi zalunci. Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun. Idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana nan falke, yad'u alayka, yana yi ma mugunyar addu'a, wa ainullahi lam tanami. Idanun Allah ba su bacci. Ya Allah, yadda ka gwada muna baya ga Dodo, Allah ka ƙara turmuza shi, Allah ka wace dukiya tai, Allah ka wace al'amari ne. Wanda ya sa mutanen Zamfara cikin bakin ciki, Allah ka sa shi cikin bakin ciki. Ko akwai magana? Ina jahilin Shinkahi? Ina jahilin Shinkahi? Ina wawan ƙaura? Ina ɗan shaye-shayen da an ka ɗauko su zagi Murtala Bello? Ku zo ku kare Dodo. Ina ya samu waɗannan motocin? Wallahi mutanen Zamfara, ku gode ma Allah, Allah na ya kawo muku agaji. To wannan kuma taimako ne da wurin Allah, kuma wannan ishara na ga shi gwamna mai ci yanzu, ya ga abin da ya faru ga Dodo. Don haka abin da muke addu'a gare shi, Allah ya sa, Allah ya mai jagora, ya sa ya zama ya shiga gaba ga harkar bandit. Yan ta'addar da ke ɗaukar mutane Zamfara, a tashi tsaye a shiga lungu da sako, ba sai sun kawo hari ba, a zo a kamo su, a hukunta su, na kashewa a kashe, na kai gidan yari a kai gidan yari. Duk wasu waɗanda ka sponsor ɗan ta'adda ko ina yake. Abinda fa zai baku mamaki, shi fa Dodo biliyan 70 da kuka ji EFCC na magana akai ne, wai fa na magana tsaro na, kuɗi na da an ka ba su a tsare mutanen Zamfara, ya kwashe ya taskace maka ne. Don Allah wanga sai an ce ma Allah zai kunyata shi tun nan duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.